Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, Shagirgirbau namu na Muhammadiyya. To yanzu Shagirgirbau, lokacin ku ne, ranar ku ce, ga lokaci yayi, lokacin zaɓe ya zo. Wanne abubuwa aka tsatsara ko kuma wanne saƙonni za ka tuttura ga masoyanka?
To, a magana ta gaskiya, Allah ya ƙara annabi daraja.
Amin.
Ni a matsayina na mai ba da shawara a Najeriya. 'Yan Najeriya, magana ta gaskiya, ku leƙa gaba, ku leƙa baya, ku leƙa gaba, ku duba baya, ku zaɓi cancanta, ku tsaya ku yi tsayawar daka. 'Yan Najeriya, shawarar da nake baku a siyasar bana, idan duka da kuwa kuka yi, kun san kun da ku, ku san wa za ku zaɓa. In kuma daɗi kuka ji, to ku dai kun sani dai jikin ku yake baku labari. Don haka ni ya girgirba ke tabbatar muku da cewar Najeriya mu ci kuma gaba da addu'a, mu ci gaba da ƙauna annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin Najeriya yanzu gaba ɗaya mutane suna cikin wani hali, mutum yana tafiya ya ji kamar kiransa ake saboda talauci. To magana ta gaskiya, ga dama ta zo muku 'yan Najeriya, kar ku zama kiɗibir kiɗimani, ku tsaya ku yi karatun ta nutsu, ku zaɓi waɗanda kuka ga sun cancanta, wanda kuka ga bori ne ku zaɓe shi, domin ku ci wake da shinkafan ma in ta samu.
To yanzu Shagirgirbau, ga harkar fim kana yi, ga kaɗan siyasa. Dama ana yi, me ake cewa, in ji Hausa suka ce ana iya gudu da susa ɗuwawu.
A'a, to Alhaji, bari in gaya maka, me yasa aka ce bana ai wake da shinkafa? Ai ba zai iya ka ce yau a wannan rayuwar dole sai da make-make. Ba zai taɓa yiwa a ce yau a'a gu ɗaya zama gu ɗaya tsautsayi, in ji kifi. Yanzu misali yau kana sai da kayan miya, sai aka ce damuna ta zo, kayan miya babu shi, ruwa ya ta'adi. Sai ka zauna ka ce kayan miyan nan lalle sai ya dawo, ai ka buga nan ka buga nan, shine sana'a. Yanzu kamar shugaban kuɗi na Najeriya, Baba Dangote, zaka ce ga sana'a da yake wacce ta ɗauka kayi?
A'a.
Ba ka ce ba. Ba shi da wata sana'a tsayayya wacce zaka ce yau a'a gishiri ne ɗaukakarsa, sukari ne ɗaukakarsa, wannan kamfaninnika ne ɗaukakarsa, sabulu ne, baka sani ba.
Gaskiya ne.
Dangote yana abubuwa, to haka rayuwa take, kar ka tsaya gu ɗaya. Idan ka tsaya gu ɗaya, sai dai ka ji ka faɗo fuk, zama gu ɗaya tsautsayi, in ji kifi.
To, an ce Shagirgirbau a APC yake, an ce Shagirgirbau a PDP yake, an ce Shagirgirbau a NDCP yake, an kasa gane gaskiya al'amari.
Alhamdulillah ɗan jarida, ni yanzu a 30 in na ji yunwa zan iya koma APGA. Ka bi wanda zai taimake ka, wanda ba zai taimake ka ba ka watsar da shi. Ko gidan ku ɗaya da mutum in ba zai taimaka maka ba, ƙyale shi, ka ƙyale ka bi wata hanyar.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Nafsi nafsi. Rayuwa fa an koma nafsi nafsi. Wanda zai taimaka maka, ka masa, wanda ba zai taimake ka ba, ƙyale shi, ka ƙyale roman bakansa.
A nan kake.
Shi ma ba ina yi dan asara ba ne, ina yi dan riba.
To yanzu an ce ana ta challenge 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 da ake na waƙoƙin 'yan siyasa nan a Kannywood, an ce ba a ga ta Shagirgirbau ba.
To, Alhaji, bari in gaya ma ɗan jarida. Calan wanda calan zan ai talauci ya game mana calan. Alhaji, mutum yana tafiya ya ji kamar kiransa ake saboda talauci. Bari in gaya maka, ɗan Najeriya yanzu ya higa ya wuce ma kiɗibir kiɗimani. Ya higa uwar nasa labin.
Gaskiya ne.
Mutane fa yanzu ina gaya ma fa sun karɓi kiɗa, ba ma kiɗa ba, an wuce kiɗa, sai dai kalangu.
Gaskiya ne.
Mutum ya kaga yana tafi kaɗai ya faɗa a lambatu.
Gaskiya ne.
Wallahi malam, an kai fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una fa.
To wace shawara zaka ba wa 'yan mutane na duniya baki ɗaya akan rayuwa ta yau da kullum?
To ni dai wannan rayuwa sai in ce maka ɗan jarida, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu kanmu 'yan Kannywood ɗin da muke ta wannan make-maken, sai ka ga mutum gidansa tukunya bata hausa uku ba. Kaga akwai matsala. Kuma hantsi ba haɗi hatsari ne.
Eh, kuma kowa ya tashi ya nema.
A'a, Alhaji, ina gaya maka harkar nan. To 'yan Najeriya, magana ta gaskiya, 2023 ni ne naku Shagirgirbau, na ce ku karatun ta nutsu, in kuma ba ku nutsu ba jirgin ya nutsar da ku. Assalamu alaikum.
Girbau, ina da shawarwari da zan baka.
Eh. To.
Kaga yanzu zamani ya canja.
Gaskiya ne.
Ka kai babba ne, ni yaro ne. Kuma kaga duniya ta san ka. Kuma yayin ka take.
Wannan gaskiya ne.
Duk inda aka bi za a ce Shagirgirbau.
Wannan gaskiya ne. Wallahi haka Wallahi haka ne.
Kaga ana TikTok. Ka dinga TikTok.
To oga.
Ka dinga TikTok. Kai ma rawan nan da ake ta ɗan mazari ka fara.
Wannan gaskiya ne.
Sannan ɗan man da ake ɗan bleaching ɗin nan da maza da mata suke yi. Fuskar nan taka kamar shuni, ya kamata ka fara shafa.
Me kace?
Man bleaching.
Bleaching kuma?
Eh. Ai girman ka ne.
Girma na?
Eh.
Kai, bari in gaya maka.
Eh.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kuma da kuke bleaching ɗin. Billahi allazi la ilaha illa huwa. In ne muku albihir. Na rantse da Allah, wannan fuskar taka kamar An wanke karas. Wannan nunar ranar da kake gani, billahi la ilaha illa heran da aka ce maka yau ka samu shekara 3 baka yi bleaching din ba, na rantse da Allah alhanzir ma ya fi ka haske.
Ai kowa ya san ba bleaching nake ba. Duk wanda ya ganni, ni ai shawara na baka, rigar jikinka ne sai kama da fuskarka.
To ai albirinka.
Goro.
Ai in kana da kuɗi a Najeriya, ai ka gama fari. Ai farinka kuɗinka.
To wai misali yadda kake
Yanzu kai da kake da wannan hasken, yan mata suka gani ribibi na suke, sun san da uwar dalata da data.
To yanzu misali.
To wayan tambaye ka.
Ina jin ka.
Waya an ba data me amfanin ta?
In ta jin kiɗa.
Uwa kurciya an ba gayi.
In ta kallanta ita ma.
Ai kai
Yanzu zahiri girbo. Allah kai ma ka fito siyasa.
A'a, ai ni ina fito takarar nan. Idan na ci, bijayi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
In Allah da kuma za ku ci.
To.
In wahala na ci kuma ita za ku ci.
Shekara ki nawa kina harkar fim ke ma? Ga ki kina yi, yayar kina yi.
Ina yi, yayata kuma na yi.
Eh.
Ina dai yi.
Kina yi? Ya kuke da Aisha na jima?
Abin da ya haɗa ni da ita.
Iye? Kaɗan daga cikin shirin Gidan Hada-Hada Season 3. Gashi nan yanzu haka muna kan ɗaukar Gidan Hada-Hada Season 3. Don haka kar ki sake kar ku bari a baku labari. Gidan Hada-Hada series a tashar Gidan Hada-Hada TV. Muna nan ana ta zaƙulo muku jarumai jarumai kowanne. Gashi nan dai ana ɗaukar shirin, don haka masoya kudu da arewa, gabas da yamma, sunana Bello a cikin shirin Gidan Hada-Hada. Ɗan malangarin ɗin nan bugaggen nan. Umma kaya.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. To jama'a, muna ƙara baku haƙuri, muna kuma baku haƙuri, kuma dai ku yi haƙuri dai da Allah. Gidan Hada-Hada ana nan yanzu ma aikinsa ake yi. Saboda haka ba wai mun daina yin sa ba ne. Kar ku ga kamar mun ɗan ja lokaci. Muna nan tsara shi muke yi. In Allah ya yarda season 3 sai ya fi season 1 da 2 daɗi ma. Muna nan yanzu kan aikin muke yi. Na san kun gane dai waye na cikin Gidan Hada-Hada. Saboda haka masoya, don ku muke yi, kuma ku ci gaba da bibiyar mu. Ba za mu daina ba saboda menene? Kun nuna mana alamomi na yin mu da kuke yi. Saboda haka mu kuma muna so mu yi abin da saboda wannan yin mu da kuke yi din da wannan bibiyar mu da kuke yi ta wannan tasha tamu mai albarka, watan Gidan Hada-Hada TV. Kar ku fasa, duk wanda bai yi subscribe ba ya danna ƙararrawar sanarwa, ya danna subscribe kai nake so in ce, ya danna ƙararrawar sanarwa, wato notification zai shigo maka daga zarar mun ɗoro hajar mu ta Gidan Hada-Hada TV, watan Gidan Hada-Hada kuma again series kenan ko zaka ji ƙililili ya shigo maka. Saboda haka masoya, muna muku fata alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Sai ai sati ban ji an tana sanar da Firdausi ba. In ko ba za ki bici ma yake ba gidan nan. Yaya maza suna nan suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bleaching.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na ai sa ta ki masan shanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu, yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita, da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.
Fatima Film Production ke gabatar da sabon shiri mai suna
Kin dawo kuma haka duk ranki a ɓaci, lafiya?
Ko soyayya kika shiga ne?
Aisha.
Ah, mama.
Malama, ya sunanki?
Sunana Aisha.
Ga ta can ta zo, ga Aisha can. Bari na je ka ga ta can ta zo wallahi.
Ni ban ga kowa ba.
A'a, bari ka gane.
Ni ban ga kowa ba a nan.
Tina Aisha, kwanciyata Aisha, suturata Aisha.
Ka fara tabuwa akan soyayya, ina Aisha take?